والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 19 ga watan Jimada Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1445, wanda hakan ya yi daidai da 3 ga watan 12 na shekara ta 2023, shekarar Girgori ko wata wacce kuke ce mata miladiya. Darasin yau shine darasi na 121 cikin wannan littafi Aljami'u Sahihul Musnad min ahadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa sunanihi wa ayyamihi, da aka fi sani da suna Sahihul Bukhari, duk da yake cewa sunan littafin akwai saɓani tsakanin malamai, shin Aljami'u Sahihul Musnad ko Aljami'u Sahihul Mukhtasar? Albaladuri yana faɗin abin da na faɗa farko, cewa Aljami'u Sahihul Musnad min ahadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa sunanihi wa ayyamihi, wallafar Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail. Ahlul hadithi humu ahlur rasuli wa in lam yashhadu nafsahu anfasahu shahidu. Sai kuma ga wani ɗan karambani, ban san me ya saka yau da sassafe ya kira ni ya bani umarni cewa lalle in zo in ci gaba daga inda ya tsaya, saboda wani uzuri da ya bujuro masa. Mai yiwa wanda suka sani da shi sun san wannan ba wai abu ne wanda yake sabo tsakanina da shi ba. Wanda suka saba zuwa gurin karatuna da nake yi a masallaci na sukan ga lokaci bayan lokaci shi ma yakan je ya yi karatu, ni kuma in na je na yi abin da ya sauka. Malam Shu'aibu, in na shekaran kaf ɗin garin nan ba wanda ya san shi kamana, don na san shi, mun saba da shi, yana abokina tsawon shekara 20 aƙalla da huɗu. Tun lokacin da muka je jarrabawa don shiga jami'ar musulunci ta Madina a garin Maiduguri, mun je da tawagar 'yan Bauchi, su kuma da tawagar 'yan Jos. Da ya ce tuntuni na ina da karambani, ba tare da wata wata ba sai na kwashe 'yan garuruwa na yi wata tawaga. Cikin waɗanda na jawo suka shiga cikin jama'a ta, muna cin abinci tare, muna girki tare, muna karatu tare a ƙoƙarin neman mu na jami'ar musulunci ta Madina, har akwai Malam Shu'aibu daga Jos da kuma ɗan uwa Abu Ruqayya Muhammad Sani, wanda shi ma ake masa take da Almuhaddis. Ɗalibin ilimi ne na gani na faɗa, tare da shi duka muka samu karatu a jami'ar musulunci ta Madina. Tunda muka shiga jami'ar musulunci ta Madina, bayan kasantuwar tsangaya ɗaya muka yi da Malam Shu'aibu, sannan kuma da ya ce tsarin karatu a jami'ar musulunci ta Madina kamar tsarin karatun sakandare ne a wancan shekarun da muka yi karatu. Yanzu su ma sun koma tsari irin na boko, yanda ake yi A, B, C, D. In aka shiga karatu tun ƙarfe 8 ba a tashi sai ƙarfe 1. Daga wannan malami ya shiga, wancan ya fita, sai kuma wani lokaci da za a ba ku ɗan dama ku ɗan sha ruwa. To duk shekara akan canja aji. Wani lokaci idan aka hautsina sai ka ga daga A ka koma B, ko daga B ka koma C. To amma shi Malam Shu'aibu duk inda muka je tare muke zuwa. Tunda muka fara, in A, in ina A yana A, in yana B ina B, haka nan har muka kammala jami'ar musulunci ta Madina. Sannan bayan haka mun yi tarayya da shi a wajen karatu a zaure a masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai malaminmu da muke karatun rabon gado, shehi malami ɗan zuriyar limancin masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Zahim, tare muka sauke littafin na Rahabiya a hannun shi. Sannan kuma kasantuwar Malam Shu'aibu tun a muna karatu yana daga cikin ɗalibai masu ƙoƙari da fahimta da wato naci, sannan da juriya da iltizami da karatun. Yana daga cikin ɗalibai tara da wani babban malami na hadisi ya zaɓa mai suna Sheikh Badr Al-Amash, wanda ya ce bari ya ware wasu ɗalibai ya koya musu karatu na musamman, wanda ya karantar da mu Alfiyatul Iraqi tun daga farkon ta zuwa ƙarshen ta baiti 1000. Duk da yake cewa 'yan ƙasashe daban-daban ne, amma dai mu a Najeriya da ni da Malam Shu'aibu ya zaɓa, kuma akan hanya da yawa aka a ƙauracewa karatun, amma ni da shi tun daga farko har ƙarshe mun je, kuma da ikon Allah mun samu damar har da cewa wannan ya saka a ƙarshen abun malami ya ɗebe mu zuwa maktaba ta sayar da littafi da kuma ta kasace. Aka samu yi abin da muke so, ka ɗebi littafin da kake so, ka ɗebi kaset ɗin da kake so, iya sanka, duk yadda kake so ka yi. A matsayin wannan shine sakamakon ya gode cewa ka yi ƙoƙari. Mun kasance lokacin da muke jami'ar Musulunci ta Madina duka muna wato karatu tare, amma babban abin da ya saka har Malam Shu'aibu ya shigo harkar hadisi da yawa, mu kuma bar mu a la ilaha ula'i, ba ma nan ba ma can. A lokacin da muka yi karatu a shekarar farko ta karatun da muka zo za mu dawo gida, ka duba dai ɗalibi wata 9 a ƙasa da ba tasa ba, amma ba mu damu mu dawo gidan ba. Kamar ni a shekarar ma zan yi aure, to sai zamto cewa kowa na ɗan neman wani gurin da zai je ya yi ɗan samu ƙarin karatu gabanin ya dawo gida, don hutun yana ɗaukan wata 3. Sai zamto akwai wani malami a ƙasar Qatar tare da wani abokin mu Sheikh Umar Zain, ɗan Sudan ne. Ubangiji Allah ya yi wasu musibar da ke damun su, Allah ya kawo masu ƙarshen wannan yaƙi-yaƙi da ake ciki. Yana zanna a birnin Khartoum. Sai zamto cewa suka yi alaƙa da juna, sai suka tafi zuwa ƙasar Qatar, suka je gurin malamin su Abu Khalid, wanda shi kuma daura yake yi akan Bukhari. Wannan shine farkon abin da yasa sai zamto cewa su sun yi special akan me littafin Bukhari. Daga nan kuma sai Allah ya haɗa ci gaba da haɗa shi da malamai daban-daban daban-daban, wanda a duk a Afirka in banda 'yan Sudan ba waɗanda za a ce sun ci nasara wajen wato wa yaye ɗalibai daban-daban wajen akan hadisi da kuma littafin Aljamu Bayna Sahihain na Sheikh Yahya Yahya kamar Malam Shu'aibu. Allah ya saka masa alheri. Tun a wancan lokacin su suka yi Qatar, ni kuma muka yi garin Unaiza, inda muka je muka karatu a hannun Malam Usaimin. Sai zamto cewa sa ta Bukhari a can kuma muna ana mana Sulamul Wusul, mu ana mana Rahabiya, muna Rahabiya da littafin Arba'un Hadis. Mu Usaimin ne mai da mu. Alhamdulillah ba ma wata na sanin haka, akalla in ɗalibin ilimi kan tana cewa falalar shi ya karanta littafi guda 3 a hannun Malam Usaimin, ya zauna a gidansa ya ci abinci a gidansa. Wannan kawai na faɗa haka ne a matsayin wato alaƙa. Sannan akwai abubuwan da suke da yawa, ba wai abin da na shi zan faɗa sai dai in yi darussa daban-daban. Amma muna masa fatan Ubangiji Allah subhanahu wataala, galibi abin da Allah ya albarkaci karatun Malam Shu'aibu da shi a tsakanin ɗaliban ilimi yafi abin da yake tsakanin mutanen gari. Galibi shi malamin malamai ne, malamin ɗalibai ne, ba wai malamin mutanen gari ba. Amma duk da yake cewa su mutanen garin suna samun irin nasu rabon. Haka kawai ya ce in zo na yi, ban sani ba ko wani sabon salo ya fito da shi, amma ba ni zan ci gaba sati mai zuwa. Allah shi taimake mu. So tsarin an ce mun shehi malami shi ma wani abokinmu wanda yake Allah ya sa wa rayuwarsa albarka, zai karanta, ko kuma ni kan ba sai ya karanta mu ba, kawai in karanta da kaina. Ai da yawa da shayi ne ba karanta ba. To Allah ya sa albarka.
بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى وأسكنه الله فسيح جناته: باب الخيمة في المسجد للمرضى وغيرهم. قال حدثنا زكريا بن يحيى قال حدثنا عبد الله بن نمير قال حدثنا هشام عن أبي عن عائشة قالت: أصيب سعد يوم الخندق بالأخل فضرب النبي صلى الله عليه وآله وسلم خيمة في المسجد ليعوده من قريب، فلم يرهم، وفي المسجد خيمة من بني غفار إلا الدم يسيل إليهم، فقالوا: يا أهل الخيمة، ما هذا الذي يأتينا من قبلكم؟ فإذا سعد يغدو جرحه دما، فمات فيها.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب الخيمة في المسجد للمرضى وغيرهم. هذا الحكاية، إن شئت أن تقول الخيمة الحكاية والخيمة على الإضافة. باب الخيمة في المسجد للمرضى وغيرهم. Babi da za mu ji Imam al-Bukhari zai tattauna mana, domin kamar inda malamai suke faɗa cewa fiqhul Bukhari fi tarajumihi, idan kana so ka san ra'ayoyin Imam al-Bukhari akan fiqhu, duk da cewa garin da ya rayu ƴan mazhabar Hanafiya ne, tunda kun san mazhabar Hanafiya ita tafi yawa a duniya, ita tafi yawa a duniya. Amma a yanzu ba ƙasashen da suka rage suna ɗabbaka a mazhabar Hanafiya 100% kamar ƙasashen yankin Turkiya da Tajikistan, Afghanistan, irin waɗannan ne yankuna. Daga cikin abin da zai fara baka mamaki idan ka je, ko kwanan nan da je Istanbul, abin da na gani, sallar asubahi ba za a yi ta ba sai bayan fudowar alfijiri da wajen a minti 40, har sai gari ya waye kana ganin ko ina, sa'an nan liman zai shige jagorance ku sallah. Da saura kaɗan moshe mai sallar mu. Garinsu kuma ba irin garinmu ba ne wadda kowa zai iya wucewa ko da yanzu ya zo masallacin. Da yanzu an sa 'yan sanda sun kama mu, mun yi gaban kanmu. Tunowa kawai da na yi cewa a ashe fa nan mazhabar Hanafiya suke bi. Mazhabar Hanafiya kuwa a sallar asubahi shine sai gari ya waye. Dalilin su wani hadisi wanda yake mansukh, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ana cewa asbiru bil fajr fa innahu a'zamu ajra, cewa ku waye gari da sallar asubahi sai gari yayi shar ku yi ta, don hakan ya fi tarin lada, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne ingantacce, Ibn Hibban ya rawace shi da wannan lafazin, amma wannan hadisi ne mansukh, domin kamar da Jabir dan Abdullahi da ma wasu da suke sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ba da labarin cewa ƙarshen lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallatar sallar asubahi bi ghalasin. So Imam al-Bukhari wanda yake so ya san abun nan fahimtar sa, ya ringa karanta yadda ke buga babi. Sau da yawa in yayi babi, wani lokaci azanci yake yi wa 'yan maza basata a Hanafiya, ko dai ya masu raddi, ko ya ɗan tsabure su, ko kuma ya tada ƙura. Abinda ake nufi shine ya taɓo matsalar don saboda ya san cewa suna kishiyantar wannan zancen, wanda kuma akwai dalili a kansa. Wani lokaci kuma kaga ya yanke magana, wani lokaci ya goyi bayan su, gwargwadon yadda dalili ya juya. Kana ya duru ma'a dalili haythu ma dara. Babul khaymatu fil masjidi, babi da ke magana akan hukuncin buga tanti a masallaci. In aka ce tanti, wato kamar rumfa wacce ake yin ta a cikin wanda ba gini ba, wanda kun san tanti ana yin sa a cikin gurin da yake ma ginan ne, bayan ginin kuma sa'an nan a buga wani tanti, alama ce ta cewa ka ware wannan gurin naka ne, duk da yake cewa masallaci ne. Lil marda, ga marasa lafiya, wa ghairihim, da waninsu. قال حدثنا زكريا بن يحيى مالم بخاري قال حدثنا عبد الله بن نمير قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عروة بن الزبير عن عائشة الصديقة بنت الصديق زوج رسول الله صلى الله عليه وسلم قالت: تاتي أصيب سعد يوم الخندق. An yi wa Sa'ad ibn Mu'az rauni ranar yaƙin al-Khandaq. Yakin Khandaq shi dai ake cewa Ghazwatul Ahzab, wacce sura su kutum Allah ya ambaci labarin zancen abin da ya faru a wannan lokaci. Yayi wallazina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum Idh ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an buga da shi a yaƙin Badar, ya ci nasara. Yaƙin Uhudu ya fara cin nasara, daga baya reshe ya juye da mujiya. Amma duk da haka hankalinsu bai kwanta ba, saboda yadda suka ga da'awar manzon Allah ke haɓaka, sun san wata rana wata rana zai iya yiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mulke su ko ya ci nasara a kansu. Wannan ya saka sai suka yi wani shiri na musamman, suka wato haɗa kai da Larabawa daban-daban da ma kuma wasu munafukai a cikin garin Madina, munafukai cikin Yahudu musamman, tunda za a kira su munafukai saboda akwai yarjejeniya tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ba za su haɗa kai da wani su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, da sauran abubuwan da Ibn Sa'ad ya ambata a cikin littafin Tabaqatul Kubra tasa akan Dusturul Madina ko Mithaqul Madina ko As-Sahiba ko Al-Kitaba, yarjejeniyar farko da aka fara yi a tarihin musulunci. Saboda haka sai suka haɗe wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yaƙi kamar ya baki ko sani. Annabi sallallahu alaihi wasallama tsarin daular sa ba wai kawai yana zaune ne kara zube ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan wato aika al'uyun, wasu ƴan leƙen asiri, dan ɗan jin mai ha Larabawa suke ciki, dan gudun kada su ritsa shi ba zato ba tsammani, without motion and notice. Amma a wannan karan sai suka ci nasara. Manzon Allah da sauran musulmai ba su samu labarin cewa ga abokan gaba suna tafiya ba har sai da suka yi kusa da garin Madina, kusan da ba yadda za a yi a ce a yi shiri a tinkare su. Wannan ya saka hankalin kowa ya tashi cikin su, har da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa yaya za a yi. Salman al-Farisi, wanda kun san labarin sa, ya shiga musulunci, sahabi nan da ya fi kowa yawan shekaru a duniya a zamanin sahabban manzon Allah, wanda ake kiyayewa ya yi shekara 250 a duniya. Ya zauna gabanin ya gamu da manzon Allah sama da shekara 200. Sai ya ce, to mu a ƙasar mu ta Farisa, in irin haka ta faru, abinda muke yi mu ba wa garinmu kariya cikin gaggawa shine sai mu tona ramuka, sai mu kewaye garin. Kaga in aka tona ramuka aka kewaye garin, bayan da za a yi su iya afkawa. Lokacin ba jirgin sama, ba maganan aika sun prince cards ko mashi, in ka jefa shi za ka jefa shi ne na ɗan wani lokaci ne, ba zai je da nisa ba. Wannan ya saka sai suka yi aiki wurjanjan, ba dare ba rana, kamar da Imam Muslim ya rawaita cikin sahihinsa. A wannan lokaci ne ya zamto cewa saboda yanda aka yi aiki ba kama hannun yaro, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa ba su yi sallar azhar ba, ba su yi la'asar ba, ba su yi magriba ba, ba su yi isha'i ba, sai daga baya suka haɗa ta. To wannan yaƙin da aka kewaye garin Madina, ba wai dukan garin Madina aka kewaye ba, domin dama shi garin Madina akwai wani gurin da dama can dutse ne ya kewaye gurin. Sauran guraren da dutse bai kewaye ba, nan aka tona ramuka a wato gaba 8 tsawonsa, sannan faɗinsa ma haka gaba 8, don ma a yi aiki wurjanjan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaga wa kowa ne, ka zo a taka maka gaba 8. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ribanya wa kansa da kansa sallallahu alaihi wasallam shi gaba 16 sallallahu alaihi wasallam. Saboda ana so a yi aiki wurjanjan, sai da manzon Allah ya zo da wani zance kamar wanda yake motivating din su masu tonan sauran sahabbai, yana musu wani abu mai kama da waƙa, amma ba a ce masa waƙa, rajiz ne, himarul shu'ara. Dan mutum yayi rajiz ba za a ce yayi waƙa ba. Yana cewa a nan nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, a nan nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, cewa ni ne annabi, ba ƙarya nake ba, ni ne dan gidan Abdul Muttalib. Ko su kuma suna cewa nahnu alladhina bay'u Muhammadan alal jihadi ma baqina abada, mu ne wanda muka yi wa Annabi Muhammadu mubaya'a, mu ba gudu ba ja da baya akan. Idan aka samu wani guri ya gagari fasuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ake kira a gwadawa cewa ga wani guri ya gagari fasuwa.
Kamar yadda da aka tarar da wani dutse aka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu kamar fa'as, manzon Allah ya bugi gurin sai da tartsatsin wuta ya tashi saboda ƙarfin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ba ta labobo ba ne ba sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya kabbara ya ce an gwada masa cewa zai ci Rum da yaƙi, an gwada masa zai ci Farisa da yaƙi. Muhallin shahidi ina so in faɗa mana wannan shi ake kiransa Ghazwatul Khandaq. Al-Khandaq saboda wannan ramin da aka toka tura, domin al-ma'anar al-Khandaq shine rami, katotar rami a Larabci. Wani lokaci kuma ana kiran abin da al-Ghazwatul Ahzab saboda yadda aka yi wa manzon Allah taron dangi, yaƙi da wato duk tsawa'if na Larabawa, jama'an Larabawa, ƙabilun Larabawa sun yi taron dangi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Alƙur'ani ya ambaci yaƙin da al-Ahzab ne. Wallahu ta'ala alam. To akwai Sa'ad ibn Mu'adh. Kun san garin Madina tun gabanin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai manyan manyan ƙabilu guda biyu, akwai Al-Ausu da Khazraj. Duka jagororin su sunan su Sa'ad. Jagoran kabilan Aus Sa'ad ibn Mu'adh, Al-Khazraj kuma Sa'ad ibn Ubada. To Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan Sa'adu Annabi na girmama shi saboda in ka ɗauki tarihinsa yana daga cikin mutanen da suka tsaya kan kalmarsu, suka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kariya, suka yi wa manzon Allah duk wani abin da ake buƙata na ƴan uwantaka da kara. Annabi sallallahu alaihi wasallama na san sa. Shine wanda aka ce ran da ya rasu, wanda labarin rasul nasu nan tafi gaba kaɗan, sai da al'arshin Ubangiji ya girgiza. Wannan shine abin da ya inganta a hadisi cewa an taɓa samun al'arshin Ubangiji ya girgiza limauti ihtazza arshur Rahman limauti Sa'ad ibn Mu'adh. Amma cewa wai in aka yi saki al'arshin Ubangiji na girgiza, wannan hadisi ne wanda yake mai rauni. Usiba Sa'adun yawm al-khandaqi fil akhali. Al-akhal wata jijiya ne da ke wato damatsin ko kuma hannun mutum. Jijiya ce da ta gama dukkan jikin ɗan adam. In ta zo a dantse sunanta al'akhal, in ta je da abinan baya sunanta daban, in ta tafi kafa abu sunanta daban. Amma idan aka tsinka ta ko wani abu ya yanka ta, to da wahala jinin mutum ya tsaya, musamman a irin wancan lokacin da babu dabarun harkar lafiya kamar yanzu. Saboda haka usiba Sa'adun yawmal khandaq fil akhali fa daraba an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama khaymatan fil masjid. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa aka buga masa tanti a cikin masallaci, liya'udahu min qaribin, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ringa gaishe shi daga kusa. Ma'ana dan manzon Allah ba ya ringa lura da shi akai-akai. Manzon Allah yana so ya bashi kulawa ta musamman saboda yanda ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kariya, da yanda ya cika wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alƙawari, da yanda kowa in ya watse to shi baya rabuwa a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk lokacin da aka samu girgiza za ga Sa'ad ibn Mu'az shi baya ja da baya, shi ne ma ke jan kowa ya dawo in guri yayi guri. Domin ka san sahabban manzon Allah duk da matsayinsu, wani lokaci idan al'amarin yayi tsanani dole wato rai yakan ɗanyi rauni. Ko a wannan yaƙin Ghazwatul Ahzab, cikin jerin gwanan ayoyin da Allah subhanahu wataala ya ambata a wannan sura, ya ce wa zulzilu zilzalan shadida. A wannan lokaci wato a haƙiƙan zukatan mutane ta girgiza, girgiza wacce take ne ba ɗan kaɗan ba. A Larabci idan aka yi amfani da maf'ulul mutlaq, ana so a gwada cewa abun ba na wasa ba ne ba. Wato yakan zo ne litta'akidi dan ƙarfafa zance. Liya'udahu min qaribin falam yaru'hum fil masjidi khaymatun min bani ghifarin illa ad-damu yasilu ilaihim. A wato duk da yake cewa a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai Sa'ad ibn Mu'adh ne kadai aka taba yi wa tanti ba, akwai Banu Ghifar su ma suna da dan wani nasu tantin. Kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rawaito shi ma ya taba yin tanti a lokacin azumi, har matansa ma suka zo suka yi nasu tantin, wai manzon Allah ya yi sai su ma suka zo suka yi.
Wannan ta yi, sai wacce ta ga wacce ta yi, ita ma sai ta zo ta yi. Sai manzo Allah ce, to albirra aradtunna, da gaske ko Allah ake nufi ko dai kishi? Sai manzo Allah ce, to in dai dan ni kuke, bari in koma. Sai manzo Allah ya tattara ya nasa ya nasa. Wannan shekarar bai yi a itikafin ba sallallahu alaihi wasallam, sai rama shi daga baya a watan Shawwal. So falam yaruhum wa fil masjidi, ce falam yaruhum, ma'ana suna zaune, wato kwatsam sai abun ya mamaye su ko ya shammace su. Arrau'u a larabci shine alfasu, ma'ana abin da ya razine ka kwatsam, ma'ana kana ci abin da baka tsammani in ya zo maka daga yadda baka tsammani, dole ka dan sami gizau. Kana masallaci, masallaci da aka san mutum ba zai zo masallaci ma sai ya shirya, ya yi kwalliya. Ya bani adama khuzu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Kawai sai kaga jini yana kwaranya daga wani ɓarya a masallaci, ai dole ka samu damuwa, dole ka ji wani iri. Yace falam yaruhum wa fil masjid khaymatun min bani Ghifar. Duk da cewa a masallacin akwai khayma ta Banu Ghifar, amma ba wai wannan khayman ne ta ɗauki hankalinsu ko abin ya ba su mamaki na abin da ke fitowa daga cikinta ba, illa addama yasiru ilaihi, sai jinin da suka ga yana fitowa yana kwaranyowa zuwa gare su daga gurin da aka killace Sa'ad ibn Mu'az. Faqalu ya ahlal khaymati, ashe wannan khaima ta biyu ita ne abin da ke zuwa daga gare ta ya ɗauki hankalinsu. Saboda haka sai suka ce ya ahlal khaymati, ya kuma abota wannan khaiman, ma hadha alladhi ya'tina min qibalikum, menene muke gani daga gurinku, me ke zuwa mana daga gurinku? Fa idza sa'adun yaghdhu jurhan jurhuhu daman famata fiha. Sai suka ga ashe ba Sa'ad ibn Mu'az ne, wato rauninsa da aka masa yake ta zubar da jini, yake ta zubar da jini, famata fiha, sai ya rasu a cikin wannan tanti. Ashe shi a cikin masallacin ya rasu. A wata ruwaya famata minha, sai ya rasu daga wannan ciwon. Kaga in minha ne daga ciwon ne, in fiha ne ya ana nufin ya rasu a cikin wannan tanti ne. Wannan ya saka malamai suka yi saɓani a tsakaninsu akan hukuncin yin tanti a masallaci. Imamu Ahmad da wasunsa sun tafi akan makruhi ne, wasu daga cikin malamai kuma suna ganin cewa ya halatta, kamar Isaqa ibn Rahawiya al-Hanzali. Imam Malik da Shafi'i da wasunsu kuma suna cewa babu laifi a yi hema a masallaci in akwai tsananin sanyi. Wani zai ce to me ake nufi da wannan zancen? Dan uwana, masallacin ba na Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da manzon Allah ke raye, ba wai irin masallacin mu ne da yake da windoji kuma windojin da suke a rurrufe da kofofi a rurrufe ba, ba haka abin yake ba. A'a, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko dai kun ga ba fitila a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masallacin manzon Allah ba shimfiɗi a masallacin manzon Allah. Masallacin manzon Allah akwai ƙofa amma babu ƙyauren da ake rufe ƙofa. Sannan masallacin manzon Allah ta ko ina akwai kucika, wanda yake ba kauye cikin ku ya san me ake cewa kucika. Yar wata ƙofa, karamar ƙofa da ake yi dan a saurin bullewa zuwa guri na kusa, musamman tsakanin gidaje akan same shi a ƙauyuka. Shi yasa za mu ji zuwa gaba hadisi ingantacce manzo Allah na cewa suddu kullu khawkhatin illa khawkhata Abi Bakrin, wallahu ta'ala alam. Saboda haka sai su abun nan, me yake son ce, ina son isa zuwa ga cewa masallacin manzo Allah ba irin namu ba ne ba. To masallacin dole ana idan ana sanyi, kun san garin Madina yana daga cikin garuruwan da suke da tsananin sanyi tun a da har zuwa yanzu. Hatta irin dusan kankara nan takan sauka a garin Madina, ko da ba da yawa kamar ƙasashen Turai ba, amma tsananin sanyi yakan kai haka. To kaga masallaci idan ya zamto babu ƙofa, babu kyaure, babu windo a rufe, to kaga aka sai aka ce in mutum yana so ya killace kansa zai dan iya yin tenti. Amma ba wai ka zo masallacin mu da yake an shimfiɗe an gyara shi ka zo ka buga mana hema ka ce kaga wai a hadisi wasu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi hema a masallaci ba. Irin ka irin wanda ke shiga Masallaci da takalmi da hujjar cewa manzon Allah ya yi sallah da takalmi. Wallahu a'lam.
باب إدخال البعير في المسجد للعلة. وقال ابن عباس: طاف النبي صلى الله عليه وآله وسلم على بعير. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن محمد بن عبد الرحمن بن نوفل عن عروة بن الزبير عن زينب بنت أبي سلمة عن أم سلمة قالت: شكوت إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أني أشتكي، قال: طوفي من وراء الناس وأنت راكبة. وطفت ورسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يصلي إلى جنب البيت يقرأ بالطور وكتاب مسطور.
Babu idkhalul ba'iri fil masjidi, babi da za mu ji hukuncin shigar da raƙumi a masallaci lil'illati. Dukan masu sharhin Bukhari abin da suka ce ma'anar illa a nan gurin, ina nufin waɗanda na samu kaiwa zuwa gare su, suna cewa lil haja, saboda buƙata. Lil illati, kada in ce dukan masu sharhin Bukhari ya zamto cewa kamar na ga dukan sharhin da aka yi wa Bukhari, domin ai cikin littafan musulunci ba littafin da ya sa sharhi kamar littafin Bukhari. Har yanzu akwai da yawa daga cikin sharhin Bukhari wanda suna nan a ministry ake kiran shi al-makhtuta, har yanzu ba a buga ba. Ko ni ina da sharhin Bukhari, akalla na san ba zai gaza guda 15 ba, littafai daban-daban na malamai. Wanda kuma kada ka ji na ce 15 ka ɗauka cewa wani abin kirki na yi. Ana maganan cewa wanda aka buga ya kai 60, 70. Dan kaya mallaki 15, ai baka yi abin kirki ba, ko ɗaya bisa uku baka yi ba, baka yi ba. Babu idkhalul ba'iri fil masjidi lil illa. Wa qala Ibn Abbas: tafa an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama ala ba'irin. Abdullahi dan Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi dawafi wa ɗakin Ka'aba ala ba'irin, yana kan raƙumi. Wannan hadisin yana nan zuwa can gaba, hadisin Abdullahi dan Abbas a Kitabul Hajji. Can Imam Bukhari ya kawo shi musnad, nan ya ambace shi mu'allaq. Hadisi na san bayan da za a yi wanda suke sauraron maganganun Malam Shaibu ban san zance akan al-mu'allaq ba da kashe-kashensa, sai dai kawai abin da zan dora a kai shine, kaga dai malamai suna cewa ruwayan hadisi bi sigati ta'liq yufidu ad-da'f, ay yufidu ma ba ad-da'f. Kada ba ina ce mu'allaqat al-Bukhari ba, alhaji, ina magana al-mu'allaqat gaba ɗaya. Al-aslu fi at-ta'liq ad-da'f, al-aslu fi at-ta'liq ad-da'f. Imam al-Bukhari nasa daban, in dai ya rawaci hadisi mu'allaqan bi sigati al-jazmi fa huwa sahihun, ba a samu ko dai wanda bai inganta ba. Wa in rawa bi sigati at-tabrid kadhalika, minha ma minhu ma yasihu wa minhu ma la yasihu. Abin da nake son isa zuwa gare shi, Imam Bukhari rawa hadha al-hadith bi sigati at-ta'liq, wa qulna bi anna sigati at-ta'lif tufidu ad-da'fa. Har muke ganin wato duk wani hadisin da yake mu'allaki sai mun ringa masa ganin ganin gani, wasu ma har su ga cewa kamar an yi sakashi, me yasa ba za a tsaya a koro mana isnadin sa ba? Bayan mu yanzu gaba ɗaya, mu da malaman mu da mu kanmu, duk in mun tashi ruwayan hadisi bisiga ta ta'liq ake rawaita. Ba wai mu almajirai ba, hatta waɗanda za a ce masa muhaddisi ko musnidi, wanda na gani a cikin mutane yana rawaitan hadisi da isnadi shine wani malami ana kiransa Nasir al-Ulwan. Allah ya cire shi daga kurkukun da ke ciki a ƙasar Saudi Arabia. Tun tsawon shekara da yawa yana kurkuku, sam tun muna jami'ar musulunci ta Madina har zuwa yau. Duk abin da yake korowa ya ruwihi bil isnad. Amma yanzu ko da ka rawaci hadisi, iya abin da za a ce shine ka ce hadisin wane, ka ambaci sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kuma shi ba isnadi ba ne ba, shi azumi ne. Ka ce hadisin wane daga wane, shikenan. To a gurin malaman hadisi da zaka iya faɗan haka a da, to da za ce kai da Allah a kyalewa ne da haka yake rawaitan hadisi, wannan ai bai dace a ce masa ɗalibin ilimi ba. Sai dai irinsa ne zaka ji malamai sun ce fulanun shekhu, wannan dai mutumin kirki ne. Ka san a yaren malaman hadisi suka ce maka shekh, ba ana nufin cewa wai kai malami ne wani gawurtacce ba ko haɗaɗɗe ba, ana nufi kawai dai ba matsala, mutumin kirki ne da yana sallah da azumi, ba an san shi da gaskiya.
Amma a ruwayan harkar hadisi da saura, tunda kun san yadda malaman hadisi suke da mai tsauri, ba wai su ba, hatta masu sauraron karatu a da, irin su, irin malamanka, irinka. Yanzu idan ka samu malami wanda yake son abin da yake yi, a kwana a tashi haka za ka zamto kwafinsa. In malamin ka ɗan hayaniya ne, hakan nan zai ci gaba da ƙyanƙyashe mana 'yan hayaniya. In malamin ka malamin fiƙihu ne, sai ga da yawa ɗaliban sun zamto masu fiƙihu. Yakunu al-murabba kayfa ma yakunu al-murabbi wa yansha'u nashi'ul fityan fina ala ma kana awwadahu abu. Abinda aka dora ka akai akan zaka bi zaka tashi. Abinda nake son faɗa shine, Khatib al-Baghdadi a cikin littafinsa Tarihu Baghdad ya kawo kissar wani daga cikin makiyaya a zamanin da ya je fatawa a gurin wani malami, sai ya ce masa, eh, ya halatta kaza da kaza da kaza. Sai ya ce masa dalili, sai ya ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, ce saura isnadi, saura isnadi. Zaka gane abun wato sha'i'i ne a gurin malaman da, wato hatta mutanen gari sun san dan wani abu na isnadi. Ka'idar nan ta malaman hadisi cewa man asnada faqad ahalaka wa man arsala faqad takaffala laka. Duk malamin da ya kawo maka hadisi sai da ya kawo maka shi da isnadi, to shikenan ya nusar da kai abin da ya rage gare ka, sai ka san inganci da rashin mai inganci. Kada ka tuhumce shi ya kawo maka rarraunar zance, domin ya kawo maka madogararsa har zuwa wannan, har zuwa kan zancen da yake so ya tabbatar. Amma kuma wa man arsala faqad takaffala laka. Duk malamin da ya cire maka isnadi, ya faɗa maka zancen, kabar ya ce maka je ka, na ɗauki nauyin tace maka, na ɗauki nauyin tace maka. A wannan zamani da za a zo a ɗabbaka ƙa'idar malaman hadisi a kanmu, da sai dai kusan kowa shiga kitabun du'afa wal maghfalin. Domin a gurin malaman hadisi, duk malamin da zai irin wannan abun, inda za a faɗi ilimin yabo ko fallasa a kansa, aljarhu wa ta'dil, shigar da shi za a cikin mai du'afa. Ba kwa gani cewa idan aka tashi sukan wani abu sai a ce kula da abun, ko isnadi ma ba a rawace shi da shi ba. Ɗau misali, idan ana magana akan yaushe aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar 12 ga watan Rabiul Awwal, sai a ce wato wannan zancen ma ko kallonsa bai kamata a ce ɗalibin ilimi yayi ba, li'annahu rawahu Ibnu Isaqa biduni isnad. Ibnu Isaqa ya rawaite shi ba tare da isnadi ba. Saboda haka kaga al-isnadu min ad-din, walau al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Da ba dan isnadi ba, da kowa ya faɗi abin da ya ga dama. A yau ɗin nan ga littafi ga isnadin ma, ya muke fama da mutane. Wani lokaci hatta masu da'awar sunna, zaka ji mutum ya ce abu kaza sunna ne. Bayan ka ce abu kaza sunna ne, kana nufin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ne, ko ya aikata, ko kuma ya faɗa. Wanda kaga wannan in ba a samu haka ba, taqawul ne ala Allah, wato ƙarya ne ka kirkira ka jingina wa Allah da manzansa. Man rawa anni ma lam aqul falyatabawwa maq'adahu minan nar, wa man rawa anni ma lam aqul bana Allahu lahu baytan fil jahannam, wa man haddasa anni ma lam aqul falyatabawwa maq'adahu minan nar. Sai da sahabban manzon Allah abuna 70 suka rawaci wannan hadisi, har ya wuce matsayin at-tawatur. Mahall shahid, bayan Allah, wato an yi dai malamai a da. Yanzu kaga mu kuwa karanta isnadin ma yana da wahala. Sai ga idan mutum ya zo littafi sai ya dinga nemowa ta ina ne ƙala sallallahu alaihi wa sallama ya me ya fara. Isnadin ma yana bashi wahala, balle ya san abin da ke cikin isnadin. Qala Ibn Abbas: tafa an-nabi sallallahu alaihi wa sallama ala ba'irihi. Imam Bukhari dama haka al'adarsa, in ya ga dama wani lokaci ya kawo a hadisi mu'allaq, daga baya sai ya ambace shi nan gaba musnadin. Wani lokaci a babi ɗaya zai ambaci hadisi mu'allaq, sai kuma fayuriduhu a musnadan. Wani lokaci kuma hadisin laysa ala shartihi, laysa ala shartihi, fayadhkuruhu mu'allaqan, ko saboda ya gwada maka cewa ya me ya akwai wannan hadisi, ya san shi. Wani lokaci kuma akwai dalilai da yawa da ke sa Imam Bukhari ya faɗi haka. Wannan hadisi na ce mana yana nan gaba. Hakan nan kuma Jabir ɗan Abdullahi, wanda ya fi kowa bin diddigi kan hajjin manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama, shi ma ya ambata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tafa alal ba'ir. Sannan hadisin Ummu Salama ta ba da labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tafa alal ba'ir kama fi sunan Abi Dawud. Qala haddathana al-Bukhari qala haddathana Abdullah ibn Yusuf at-Tinnisi قال أخبرنا مالك بن أنس بن مالك الأصبحي أبو عبد الله إمام دار الهجرة عن محمد بن عبد الرحمن ابن نوفل، محمد بن عبد الرحمن عن عروة بن الزبير، dukkan su tabi'ai ne, da Muhammad bin Abdurrahman bin Nawfal da Urwa ibn Zubair, daga Zainab bintu Abi Salama, Zainab bintu Abi Salama, yar gidan Abu Salama, ya ga mata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ummu Salama Hindu binti Abdullah al-Asadiyya, daga Ummu Salama wa Hindu binti Abdullah al-Asadiyya. Wannan hadisin kaga Zainabu sahabiya ce, mahaifiyarta ma sahabiya ce. Kaga hadisin ya zamto mai kenan mudabbaj ko wa kuma rawa kullu qarinan an akhi mudabbajun fa'arifu haqqan wa taqi, kama yaqulu Amr bin Fatuh al-Bayquni rahimahullahu ta'ala. Qala shakautu Ummu Salama, mata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, uwar mu'minai maza ko mata, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iyayen mu'minai maza ne banda mata, iyayen mu'minai maza ne banda mata. Wa dalilu ala zalika ma rawahu al-Baihaqi fi Sunan al-Kubra, cewa wata ta zo ta ce wa Nana Aisha, ya umma, mahaifiyata, qala lastu ana laki bi ummin, innama ana ummu rijalikum, ni ba mahaifiyarki ba ne ba, ni mahaifiyar mazaje ne ciki. To wani zai ce, to me ya saka bayan ga Allah subhanahu wataala cikin Alqur'ani ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillahi min al mu'minina wal muhajirin illa an tafalu ila awliyaikum ma'rufa kana dhalika fil kitabi mastura. Sai mu dawo me ake nufi da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iyayen mu'mini ne. Abinda ake nufi abu guda biyu ne, ɗayan maza da mata za su shiga, ɗayan kuma kawai maza ne za su shiga banda me, banda mata. Na farko shine suna da hakkin a darjanta su da mutunta su da kimanta su da martaba su kamar yadda ake martaba iyaye. Kaga wannan maza za su shiga, mata za su shiga. Amma wannan ba shine asalin ma'anar zahiri ba. Amma ma'anar zahiri shine kamar yadda mahaifiyarka ta haramta gare ka, hakan nan ma matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haramun ce gare ka. Kaga a wannan maza kaɗai za su shiga, mata ba za su shiga ba, saboda mata ai ba sa auren mata. Amma wallahi haka dai malamai suka fassara fasalan, wallahu ta'ala a'lam. Qalat shakautu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama anni ashtaki, na kai kuka gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa na kokawa manzon Allah cewa ina dan jin wani rashin lafiya. Nan ashakwa ta farko ma'anarta shine kai kuka, wannan kuma ashakwa ta biyu tana nufin cewa rashin lafiya. Wannan gabar wato guduma ne ga mazhabar Malikiya kan fahimta su cewa ba wa hakkin ɗawainiyar lafiyar mata yana kan iyayen mata ne ba a kan miji ba. Abin da yake a mazhabar Malikiya, ɗaukan ɗawainiyar rashin lafiyar mata da iyalinka yana kan iyayenta ne, ba yana kan mijinta ba. Wato wannan zance ne wanda yake gaskiya mai rauni, amma na rasa abin da ya saka mazhabar mutum Malikiya ta riƙe a kanta, ta an yi riƙon gangan kankamo abi a kai. Amma kuma 'yan Malikiyar ma ba sa ɗabbaka wannan ne, ba aiki da shi. Saboda duk wanda ce maka yana yin Malikiya 100% ce masa ba gaskiya ba ne ba, domin akwai wani gurin da baya yi. Kamar mazhabar mutum Malikiya, kaga cin kare ai makaruhi ne ko a mutasar, ko ba haka ba? In ka tafi kuma za a ce maka ai ja'izi ne, ya halatta, kamar cin karago ko cin me, cin kare. Kaga sai dai dan malikiyan da ke rayuwa a kanke ko a kabir, amma an ba haka ba, cin kare ai alƙawarin raji cewa kare haramun ne. Mahallin shahid, Malikiya san da wannan ra'ayin a wannan cewa ta kai kuka gurin manzon Allah kan rashin lafiyarta dalili ne akan cewa miji ake kokawa. Banda wannan ma, Sayyidina Uthman ibn Affan, ai kun san bai je yaƙin Badar ba, duk da matsayin Badar da darajar Badar. Me ya saka? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar shi da ya kula da jinyar matarsa Ruqayya.
Bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda gabanin manzon Allah ya dawo daga yaƙin Badar ita kuma ta rasu. Shi yasa bayan kwanaki da watanni manzon Allah sai ya aura masa Ummu Kulthum. Amma fa cewa wai bayan rasuwar Ummu Kulthum cewa manzon Allah ya ce da akwai wata ba da ya aura masa, wannan hadisi ne da'if, hadisi ne da'ifi. Ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anni ashtaki, qala tufi min wara'in nasi wa anti rakibatun. Tunda baki da lafiya, ai sai ki yi dawafi ta bayan mutane. Idan mazaje suna kusa da ɗakin Ka'aba, ke sai ki koma ta ƙarshe ƙarshe, ya zamto cewa kina zagayawa ta ƙarshe ƙarshe, ba a kusa da ɗakin Ka'aba ba, yanda ba za ki sami wato cunkoso da cuɗanya da mutane ba, yanda ba za a samu muzahama. Mai kiran muzahama da Hausa shine kamar gogi abunan turare ne tsakanin ki da maza ba, tunda mara lafiya shi a karan kansa ma an ka bar shi ya ɗawainiyar kansa ta ishe shi, balle kuma a ce ka tura shi gurin da zai ringa wato turereniya da mutane. Wa anti rakiba. Fa tuftu wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yusalli ila jambil baiti. Sai na yi dawafi a haka kuwa, sai ku na hango manzon Allah sallallahu alaihi wa tuftu wa Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama yusalli ila jambil baiti. Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na hange shi yana sallah, yana jagorantar mutane sallah a Ka'aba. Duk da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan Allah, zaman da yayi karankaf a garin Madina, a garin Makka zuwa aikin hajjinsa sallallahu alaihi wasallama, baya sallah a masallacin Ka'aba sai dai in sallar ta ritsa shi a gurin. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo garin Makka, bayan ya zo ya aikin, ya yi umararsa, jan zugarsa da tawagarsa yayi, sai da ya ja su bayan haram. Kun san akwai wani boundary na garin iyaka a garin Makka, cewa nan gurin shine guri mai daraja, shine guraren nan da ke da hukunce-hukunce cewa ba a tuzge shukar gurin, ba a farautar abun gurin, ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza, wanda suke da wasu hukunce-hukunce na musamman masu wanda Allah ce wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqu min azabin alim. Gurin ne wanda ko a zuciyarka kai niyyar cewa za ka yi mummunan aiki, to za a kama ka. Wanda abin da aka saba shine in kai niyyar za ka yi mummuna, ba ka yi ba, za a rubuta maka ma lada ne. Amma in a wannan gurin ne in kai niyyar za ka yi mummuna, to sai an kama ka. Kai Qatada Ibnu Da'amat Salusi cewa ma yi ba wai a wannan gurin ba, ko da daga garinku sai kai niyya cewa in na je guri kaza zan ɗan yi kaza, kamar yadda ake samu a cikin harkar aikin haji ko a yi cuwa-cuwa. To ko a garin ku ka kudurta niyya za ka yi wannan abun, to fa sai Allah ya kama ka da laifin wannan niyyar tun da garin ku, tun ba sai ka je garin Maka ba, saboda alfarmar gurin. Shi yasa Allah ya kira shi albaladul amin, gari wanda yake mai aminci. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda tsoron gudun kada yayi laifi ko sahabban su yi laifi a wannan gurin, manzon Allah sai je ya zauna a bayan haram sallallahu alaihi wasallam. Sai dai idan lokacin sallah ta yi ta azhar ko la'asar ko magriba ko isha'i, sai ya sake jan zugarsa, sai su zo cikin haram sai su yi sallar. Idan kuma lokaci yayi, sai manzon Allah sallama ya yi ya ja baya sallah sallama. Wannan yana daga cikin abin da malamai suka kafa dalili akan cewa ashe ko ina a garin Makka yana da alfarma da darajar samun sallah 100,000 akan wani gurin da ba wannan ba, ba sai asalin ƙwariyar masallacin manzon Allah, masallacin Makka ba. Inda ba haka ba ne ba, da manzon Allah in ya jawo zugar sai ya zo da su cikin masallaci. Amma manzon Allah in ya jawo shigo da su haram kadai sallallahu alaihi wasallam, in ya kammala sai ya fita. Dalilin su na biyu shine cewa faɗin Allah subhanahu wataala, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Cewa tsarki ya tabbata ga Ubangiji wanda ya tafiyar dare da bawansa daga Baitullahi al-Haram, Baitul Abn Masjid al-Haram, masallaci mai alfarma, zuwa masallaci mafi nisa. Dukkan malaman tarihi sun yarda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba daga masallaci aka ɗauke shi ba, an ɗauke shi ne daga gidansa. Amma ku duba yadda aka kira wannan gidan nasa cewa shi ma al-Masjidul Haram ne, gida ne wanda yake Mai alfarma, mai alfarma. Wallahu ta'ala a'lam. Ya tace wa Rasulullahi yusalli ila jambil baiti yaqra'u bit-turi wa kitabin mastur, yana karanta at-tur wa kitabin mastur, sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma wata lafta ce. Wato kaga yanzu na dan baku assignment, ɗan uwana almajirai. Wata rana idan muka ga muka bani wannan amsar, inda za a ce ka bibi sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a ga mafiya yawan duk abin da aka ce manzon Allah yana karantawa a kowace irin sallah ne, abin da aka rawaito, in dai ba sallar dare ba ne ba, to za ka samu manzon Allah daga izu 10 ne zuwa ƙasa. Duk wani abin da aka rawaito na manzon Allah yana sallah. Sannan amma sai dai kuma ba a shi a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa ya bayar da dama, faqra ma tayassara min alquran, ka karanta abin da ya sauƙi na alqur'ani, amma kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ba a cika samun yana karanta wani ɓangaren aya ba, ayoyi ba. Galibi manzon Allah farkon sura ne zuwa ƙarshe ke direwa, sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa saƙon ba wai shine idan kayi ba haka ba sallar ka ba ta yi ba, ko kuma yin ba haka ba ba sunna ba ne ba. A'a, cewa ne ake yi shine in kana so ka yi cikakkiyar koyi, in kai koyi da haka zaka ƙara samun ladan koyin, kayi koyi 100% da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan bai da alaka da rashin sallah ko kuma ramewar sallarka ko kuma abun din sallarka. Hadisi ɗaya a wannan babin da ba zai karanta ba, hadisin okay, dama ƙarshen babu ya zo. Ina gani sai mu dakata a nan gurin. Kamar da masu iya magana suke cewa, ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu. Wasu na cewa wai ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, duk ɗaya ne. Ma la yutraku kulluhu la yutraku kulluhu, abin da ba za a iya samun duka ba kuma ba za a bar duka ya tafi ba. Da kuma ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, abin da ba za a iya samun duka ba, ba za a bar mafiya yawa ya tafi ba. Wanne ne fi fasaha? Na farko, ma la yutraku kulluhu la yutraku min kulluhu ya afsah min ma la yudraku kulluhu la yudraku julluhu, la yutraku julluhu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran kathira. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din وانصر عبادك الصالحين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين. اللهم انصر اخواننا المجاهدين في فلسطين. اللهم ان اليهود والنصارى قد طغوا وبغوا، اللهم زلزل الارض من تحت اقدامهم. اللهم اقتلهم بددا ولا تغادر منهم احدا. اللهم من ارادنا او اراد الاسلام والمسلمين بسوء فرد عليه كيده واجعل كيده في نحره واجعل تدبيره تدميره يا سميع الدعاء. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.